أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa masu jinmu da sauraronmu, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba har kullum, sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, haifaffen ƙaramar hukumar Dala, mazaunin ƙaramar hukumar Gwale, Goron Dutse, bayan Reka, cikin birnin Kano, Najeriya. Nan da ake gani kaɗan ne daga irin cibiyoyinmu wanda muka fitar da su a garuruwa masu yawa, amma nan mu ce ta Kano. To, a yau za mu taɓo wani abu da ake kira hawan jini da ciwon shuga, ɗan juma da ɗan jummai. Masu karin magana suke cewa yanda ƙwannan yakan yi kaza, haka ita ma kazar takan yi ƙwannan. Wato yadda ciwon shuga ke kawo hawan jini, to haka ciwon hawan jini ke kawo ciwon shuga. To yau ina so mu fito da ɗan wani abu a taƙaice. Kamar yadda kuka ga wannan guri cike yake da waɗansu magunguna. A ciki akwai maganin hawan jini da ciwon shuga. A ciki akwai maganin wato hepatitis, ɓangaren ciwon hanta. Daga ciki akwai brain cleanser, abin da ya shafi matsalar ƙwaƙwalwa. Daga ciki akwai abin da ya shafi azimat, wato riƙewar numfashi da asma. To, ina so kafin mu shiga bayanin waɗansu product da muka ɗan fitar, yaya za mu a'a mu ƙoƙari mu ba wa mutane waɗansu ilimai, saboda na nesa wanda yake da dama zai iya neman mu, kuma duk inda yake za mu iya miƙa masa saƙon, miƙa masa magani. A meye hawan jini? Wato hawan jini wani abu ne wanda ke faruwa a sassan jiki gaba ɗaya. A cikin jiki mun sani akwai hanta, wato liver. A cikin jiki akwai saifa, ina nufin spleen. A cikin jiki akwai saifar sinadarai, ina nufin pancreas. A cikin jiki akwai matattarar tsohon ruwa, ina nufin ƙoda, kidney kenan. A cikin jiki akwai zuciya, wato heart kenan. A cikin jiki akwai huhu, ina nufin lungs. A cikin jiki wato ainihin akwai stomach, ina nufin babban hanji ko uwar hanji. A cikin jiki akwai manyan hanji da ƙananan hanji, ina nufin small and large intestine. A cikin jiki akwai bladder, wato ina nufin matattarar fitsari. A cikin jiki akwai gamman mafitsara, ina nufin prostate. A cikin jiki akwai ƙwallayen maraina. A cikin jikin iyaye mata akwai mahaifa da ayarinta, kamar su fallopian tubes, kamar su ainihin wato ovary, makwancin kwai, kamar su cervical, wuyan mahaifa da makamantansu. To duk ka ɗauka ko'ina na kowane gaba shine organs, yana da buƙatar natural blood, pure blood, new blood, wato tsabtataccen jini, sabon jini, ingantaccen jini, wanda ike mai ɗauke da sinadarai irin su calcium, irin su potassium, irin su iron, irin su phosphorus, irin su selenium, irin su manganese, irin su magnesium and others, suna da yawa. To shi jini dama Allah Subhanahu wata'ala ya zuba sinadaran da kowane gaba za ta iya rayuwa. To a irin wannan yanayin, idan ita gabar zuciya ta raba shi jinin zuwa sassan jiki ga baki ɗaya, to suna tsintsintar abin da za su yi amfani da shi. Wannan amfanin da za su yi da shi, to akwai ragowar da suke bari, wanda wannan ragowar yana zama kamar bad minerals and bad blood and bad waters.
Wato tsofaffin ruwa wanda ike fita i zama fitsari, tsofaffin ma'adanan, gishirin ma'adanai kamar yadda na faɗa, sannan da tsohon jini, dukkaninsu ana so su fita daga cikin wannan gabar da ta gama amfani da su. To ana iya samun blockage ko kuma ainihin wato sickness and tidiness na wannan gabar, ana nufin wato rauninta ko ɗaurewarta, sai ta kasa fitar da tsohon sinadari. Misali a ce ƙoda ta tattara sinadarai tsofaffi, ta samu rashin iya fitar da su, ta haka ake iya samun stones, zaunewar tsakonkwani. Wannan zaunewar tsakonkwanin da zarar ya haɗu da majina, mucus fluid, tsohuwar majina, ko a samu fat, wato daskararren maiko, ta haka ake iya samun yanayin da zai iya zama mai la haula wala quwwata illa billahi alil azim, mummunar ajiya a cikin koda, sai a samu stones a cikin koda, an samu kidney stones. To kowane irin stones da ka sani, kowane stones da ka sani, to yana iya sanya wannan gabar ta kasa wato samun lafiya. In aka ce koda, ko a ce spleen, ko a ce pancreas. To in aka ce pancreas shine matattarar ma'ajiyar sinadaran da suke gama jiki, kamar misalin glucagon, kamar insulin and somatostatin. Waɗannan su ne ingancin lafiya wanda idan suka taɓu, ita halittar ta taɓu, to ta haka ake iya samun hawan shuga, ciwon shuga. To mu dawo abin da yake dankarewa a cikin gaɓoɓin nan gaba ɗaya, su suke hana ita wannan gaɓar karɓar sabon sinadari. Misali a ce ita ƙodar ta kasa fitar da tsofaffin sinadarai, to kuma zuciya ta danno mata sabon sinadari, da ya taho sai ita ƙoda sai ta ƙi karɓa. To ƙin karɓan nan da ta yi kenan tana buƙatar sinadarin ya koma zuciya, ita kuma zuciya sai ta dinga ƙoƙarin fa sai wannan gaɓar ta karɓa. Ta haka ake iya samun mummunan zafi da ke gama jiki, ta haka ake iya samun jakin, ta haka ake iya samun wato ainihin tsayawar aiki. An fahimta ko? Ta haka ake iya samun wato mummunan bugawar zuciya, sai a samu heart beating, heart beating. To in aka samu heart beating sai a samu heart attack. Ta haka shi kenan hawan jini ya zo. Wannan ko a cikin ƙwaƙwalwa in ta ƙi karɓar sabon jini domin zaunewar tsohon jini, za a iya samun hawan jini. Haka kuma cikin saifa sifilin, in aka samu zaunewar tsohon jini ya ƙi fita, ga sabon jini ya taho, ana iya samun hawan jini. To duk wata gaba da ka sani, to ta haka ake iya samun irin wannan attack ɗin, an samu hawan jini. Wannan hawan jini sai a zo a yi ta magani, a yi ta magani, a yi ta magani, i zama in ba flushing ɗin gabar da tsofaffin sinadaran suka zauna ba, to ina tabbatar maka wallahi wannan hawan jinin yana nan. Sai a samu rikicewar wato wani ɗaki a cikin ƙwaƙwalwa da ke daidaita yanayin zagaye ko bugawar jini ɓangaren sanyi da zafi, ana kiransa thalamus and hypothalamus. To da ya rikice shikenan ya haifar da hawan jini, saboda mai rikicewar aikinsa da zaunewar sinadaran. Akwai hanyoyin da ake samun hawan jini barkatai, suna da yawa, amma gaskiya zaunewar tsofaffin sinadarai a kowace gaba da rashin karɓar abinci a ta gabar sabon abinci, to ta haka ake iya samu. Allahu akbar. To haka ake iya samu a cikin pancreas. Pancreas wacce take ɗauke da beta cell, beta cell wacce take ɗauke da endoplasmic reticular, reticular wacce take ɗauke da insulin hormone. Wannan insulin hormone ɗin da ya gaza fita a cikin jiki, ya gaza function, to an samu wato insulin imbalance. Insulin imbalance shine ainihin ciwon shuga. In aka samu mutuwar gurin, an samu type 1. In aka samu daskarewa ko son na gurin, an samu type 2 diabetes, type 1 and type 2 diabetes. Ta haka yake iya samuwa ta haifar da cututtuka masu yawa: zazzaɓi, ciwon kai, bushewar makogwaro, yawan fitsari, sakin jiki, kumburin gaɓoɓi, ciwon ƙafa, Rashin bacci, rashin sukuni, rashin fawa, wani lokacin har ya kama wato sexual organs ɗin 'ya'ya maza, sai su zama weakness, wato ɓangaren a gida sai su zama hoto. Allah ka kiyaye mu. To wannan sinadari na insulin akwai hanyoyi da yawa da ake samunsa. Da muka faɗi maganin hawan jini, yanzu wannan Samarat ai magani ne na hawan jini, amma mu muka san abin da muka haɗa a cikinsa, mu muka san abubuwan da muka yi containing ɗinsu, mu muka san abubuwan da Allah Subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu, muka ɗora su, muka ba su 100% sauke hawan jini yake da izinin Allah. Sannan na bayar da eucalyptus and neem leaves, wato turare da wannan yi ƙoƙari mai shuga ya dinga sha ya ga abun mamaki. To ɗan uwa, wannan cibiya ba sai na gaya maka ba abubuwan da ta samar, kuma yadda take ƙoƙarin samar da wato waɗansu magungunan da kuma ba da gudunmawa. Ba za mu ce komai ba, sai dai mu ce muna godiya da irin abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da shi. Kuma wajibi ne, tilar dole ne mu koma asali, domin ƙasashen duniya da suka ci gaba sun koma asali. China sai ka same ta da history na maganinta, rubutaccen tarihin maganinta na shekara 5,000, ba 2,000 ba, ba 3,000 ba, ba 4,000 ba, 5,000, kuma suna amfani da shi yanzu, domin ainihin jikunan iyayensu, kakanninsu da suka gabata su suka ara, su suka gada. Kenan irin cututtukan da suke faruwa a jikinsu, suka yi kiyo ɗin magungunansu, suka yi kiyo ɗin cututtukan jikinsu da magungunansu, su ma na yanzu za su iya yi. Ina yi wa 'yan uwa fatan alkhairi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara, ya taimake mu, ya azurta mu, ya ba mu ingancin lafiya. Amma in ba za ka iya neman mu ba, ɗan jarraba wani abu da zan baka a nan, wato ka samu abin da ake kira jan soɓo, ka samu abin da ake kira tafarnuwa. Wannan jan soɓo da tafarnuwa in ka haɗa shi da garafun ana dafa ana sha, ina gwargwadon ba da ikon sauke hawan jini. Ka jarraba, Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu. In ba za ka iya haɗa ba, ga shi haɗaɗɗe, ga magunguna ko ina, duk mun riga mun fitar da su, babu abin da za mu iya ce da Allah sai dai mu ce alhamdulillahi. A wannan gaba nake cewa ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Za ka iya tuntuɓar mu ta 08033765825, wato 08033765825, ko kuma 08023110225, wato 08023110225. ‘Yan uwa, sai mun haɗu da ku ta hanyar tambayoyi, ilimtarwa da kuma wato tunatarwa da binciko, education, research and awareness. Wannan shine aikin wannan cibiya tare da ilimtarwa, don muna da makarantu wanda muke ba da gudunmawa akan haka. Da waɗannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.